Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya kasance a cikin ƙoshin lafiya. To Allah Ubangiji ya sa haka, amin summa amin. Wato jama'a, haƙiƙanin gaskiya fi sabilillahi ina so ne in ɗan yi wani jawabi akan abubuwan da suke faruwa wato a wannan ƙasa tamu mai albarka, wato Najeriya. Haƙiƙanin gaskiya fi sabilillahi abubuwa suna faruwa da yawa, daga wannan sai wannan, daga wancan sai wancan, daga wancan sai wancan, daga batun 'yan kidnapping, batun masu fashi da makami, batun masu satar shanu, batun 'yan kudu waɗanda suke faɗa da Fulani, sun ce wai ga baki ɗaya yanzu Fulani su tattara inasu inasu su bar wannan kudun tasu. To kuma gashi wannan mutumin wanda ake cewa Abdul Jabbar, wai shi wannan ma kawai baka ma san ma inda ya dosa ba wallahi. Saboda totally gaskiya fi sabilillahi abubuwan da ake yi, abubuwan da yake faɗa, wannan abun gaskiya ina ganin is out of control. Saboda in ka duba za ka ga cewa ma kwata-kwata wannan mutumin bai san me yake yi ba. Don gaskiya irin littattafan da yake ɗaukowa ne ko yake karanta ko daga ina ne yake kawo irin waɗannan littattafan, to Allahu alam. Amma sai ka zo ka tara mutane saboda Allah da Annabi kana gaya musu magana akan fiyayyen halitta. Fiyayyen halitta fa, wanda ga baki ɗayan duk wata halitta ya fi ta daraja. To Allah na tuba, astagfirullah, ko a ce misali wannan hadisin an rawaito shi ne a haka, amma ai bai kamata a ce mutumin nan bawan Allah nan ka fito kana irin wannan mummunanan kalamai ba. Abin nan yana so samun rai, abin nan yana ci mun tuwo a ƙwarya. Ba wai don komai ba, saboda me? Saboda an taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, an taɓa abin da yake nake so, an taɓa abin da nake ƙauna fiye da kowa, fiye da komai, daga Allah sai ma'aiki. Amma ka duba don girman Allah, ka duba don girman Allah irin munana kalamai da wannan mutumin yake yi akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma yake wai kwatantawa da cewa a'a, wai wannan hadisan wai kuma wai sun inganta, wai rawaito su aka yi a to don Allah don Annabi, idan hadisai sun inganta ko an rawaito waɗannan irin hadisan ne, a matsayinka na mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka fito kana irin wannan mummunan kalaman ne? Saboda Allah har ka ringa maimaitawa. Dama mun sani kai tsohon ɗan daba ne. Me ka sani? Ba abin da ka sani. Mutane nawa ne suka ce suna so su zo su zauna da kai, amma kwata-kwata ka ƙi yadda a zauna da kai, sai kai ta wani zille-zille kana wani shan kwana. Saboda tsabar rashin hankali da rashin ilimi da rashin tunani. Kai ni inda ina kusa da kai sai na makure ka, wallahi sai dai in mutu sai na makure ka wallahi. Matsiyacin mutum kawai. Wannan irin kalaman, munanan kalamai ma bai kamata a danganta shi da ma'aiki ba wallahi. A matsayinka wanda kake tunanin cewa kai dan malam ne, dan kai ba malam ba ne, kai dan malam ne, amma kuma irin waɗannan munanan kalamai kake dangantawa da ma'aiki. Wa iyazu billah, wa iyazu billah. Allah ka mana tsari da irin waɗannan mutanen. Irin waɗannan mutanen su suke sa bala'i yana sauka a doron ƙasa, su suke sa bala'ikan da yake faruwa Najeriya. Wallahi irin waɗannan mutanen da ba sa tsoron Allah, irin waɗannan mutanen dama ya yi munanan kalamai, ya nuna cewa shi ɗin nan shi faɗan Shi'a ne. To 'yan Shi'a ai ba sa son ma'aiki. 'Yan Shi'a waɗansu irin mutane ne 'yan Shi'a? Saboda ka shiga Shi'a shikenan kawai za ka zo kana irin waɗannan munanan kalamai, wai har kana ta a'a, wai hadisan ne da aka yi su, wai kai kana kare ma'aiki, kana so ka cire kunama. Kunamar kai kakkasa ɗano. Saboda mahaifinka wallahi mutum ne na gari, da 'yan uwanka mutane ne masu tarbiya, amma kai baka da tarbiya. Allah ya isa da irin waɗannan mummunan kalamai da kai. Allah ya isa, Allah ya isa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.